Akwai Qur'ani na Jibrilu, akwai Qur'ani na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Hujjar su wai Alqur'ani lafazin shi ba daga wajen Allah yake ba, ma'anar shi ce Allah ya cusa cikin zuciyar Jibrilu. Shi ko Jibrilu ya zo ya cusa ma'anar cikin zuciyar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko da yake Balarabe ne, sai ya yi shi da Larabci. Da baturen Ingila ne, da Qur'ani da English zai fita. Da baturen Faransa ne, da Faransanci zai fita. Sai suka ce maka, sai sun yi amfani da Mu'tazila, suna da irin waɗannan birbishin wannan aƙidar, don sun kafa hujja da ce inda Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Sai su ce wani lokacin ma Jibril bai zo da shi ba, kawai Allah ya turo. Kenan ma'anar ce Allah ya turo, tunda Allah bai magana da shi ba. Wani lokaci ce a'a, ai Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, cikin zuciya ya saukar da shi, kenan bai karanta mai ba. Sai a ce a'a, nan ana nufin da Allah ya gaya ma Jibrilu Qur'ani, da ya taho da shi karanta mai yayi, sannan ya shiga cikin zuciyar shi. Dalili kuma ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Mata, kaifa, aina, ko ba haka ba? Sai limadha game da Alqur'ani, lokaci ya tafi. Me yasa Allah saukar da Alqur'ani? Ka samu maudu'i, dalilai waɗanda sun zo cikin Alqur'ani ƙarara, wato al'ilal al-musarraha biha fi al-Qur'an aw fi sunnati an-nabawiyya al-mutahhara, sannan kuma al'ilal al-mustanbata allati la tukhalifu an-nusus ash-shar'iyya. Me yasa Allah saukar da Qur'ani? Allah ce ya saukar da Qur'ani don a karanta shi. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayk wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Yace kuma ya sabkar da shi dan saboda ayi hukunci da shi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Yace ya sabkar da shi don a bayyana shi, a bayyana lafazin shi, a bayyana ma'anar shi. Wa anzalna ilayka dhikra dabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Yace ya sabkar da shi kuma ba dan a wahala ba, in an bi shi za a samu daɗin rayuwa. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, to tunatarwa ne, illa tadhkiratan liman yakhsha. Ya sabkar da shi don tunatarwa, fa inna ma yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkaruna. Ya sabkar da shi don ayi bushara kuma don ayi gargaɗi da shi. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. يا سبكر da shi don saboda a tabbatar da tauhidi, a isar da saƙon Allah, a san cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma masu hankali su wa'astu. Hadha balaghun linnasi ay litabligh wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahid وليذكر أولو الألباب. Asbab inzal alqur'anil karim suna nan cikin Alqur'ani, sai ka tattaro su. Kaga in ka ce haka za ka yi, kayi ma mutane bayanin da za a ganewa. Allah shi ya saukar da Qur'ani, kuma ba wanda ya sanin Allah Alqur'ani. Sannan shi ya ce ga dalilan da suka sa ya saukar da Alqur'ani. To mu dibi cikin su, wanne ne muke yi, wanne ne ba ma yi, wanne muke da rauni ƙwarai mu ƙara, wanne ne muna ɗan yi gwargwaro kuma mu ƙara. Li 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 Allah ne ya faɗa ce saboda kaza, saboda kaza ne saboda da Alqur'ani, saboda kaza, saboda kaza. Ayoyin suna nan, as-sifat al-musar, wato al-ilal al-musarraha biha, waɗanda Qur'ani ne ya faɗe su ƙarara, ga su, sai a ɗauko su a duba. In ka aje wannan kuma sai ka ɗauki al-mustanbata wajen malaman usulul fiqh, waɗanda ba a faɗe su ƙarara ba amma cikin nasi ake fahimtar su. An gane ko? Da Allah ce ya sabkar da Alqur'ani, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, kaga mubarakun ya ce ko mai albarka na, to don a samu albarka Allah ya saukar da Alqur'ani. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa li tasdiqil ladhi bayna yadayhi. Shi yasa da ya je gaba sai ce wali tunzira ummal qura wa man hawlaha wa muhaiminan alaihi. An sabkar da shi don ya tsare littafan da suka gabata, ya bayyana ƙarya da gaskiya da suke ciki, amma ba a ce don haka an ka sabkar da shi ba, amma lil haimana an ka sabkar da shi. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujja ko to lil barhana, dan aka fa hujja da shi Allah saukar da shi. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun sauka muku da haske. Ashe Qur'ani an saukar da shi ne don ya haskaka ma duniya hanyar da za su bi su tsira duniya da lahira. To in ba haka zaka ɗaukan maudu'i ba da tsari, To ta ina za a hita? To wannan cikin as'ilatu sitta misalin Qur'ani dai mun ka bayar. Cikin hadisi ban ba da misali ba, ilimin geography ban ba da ba, tarihi ban basuwa ba, ko ba kana ba ne, shari'a ban basuwa ba, bincike ban basuwa ba. Kenan sauran bayanin gobe tana yawa mu dan takaita ko ilimi biyu a ƙara. In an ƙara kuma ga sunan ratatatatatatatata, mu ɗauka daidai gurgurdon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Nan ya kamata mu dakanta. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.